إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da kyautarsa ya tara mu a cikin wannan gari, babban birnin Najeriya, wato garin Abuja, a wannan unguwa na Wuye ko a wannan masallaci da yake wannan estate mai albarka. Gashi mun ƙara haɗuwa da wayannan fuskoki masu haske, fuskoki masu daraja, fuskokin bayin Allah wanda mun ɗan kwan biyu ba mu haɗu ba. Ina jin daɗin haɗuwa da wa'innan bayin Allah saboda irin kyakkyawan mu'amala da kuke da shi. Ina gaya muku daga cikin birnin zuciyana, ina son ku fi sabilillah. Allah nake roƙo subhanahu wata'ala ya tara ni da ku duka a cikin wannan ladan. Mun haɗu a bisa munasaba ta wa'azi da aka shirya wanda za a dinga yin shi duk ƙarshen wata, wanda kuma alhamdulillah na yi sa'a ni ne zan fara buɗe wannan bagire na wannan wa'azi na ƙarshen wata da za a fara. Mun so mu yi wannan wa'azi tun cikin watan 12 na shekaran da ya gabata, amma hakan bai yiwu ba sai yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama. Kuma an ba da maudu'i mai mahimmanci, wato shine abin da yake da alaƙa da masallaci, ɗaki daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala a doron ƙasa. Menene alaƙan masallaci da haɗin kan al'umma? Yaya masallaci zai iya haɗa kan al'umma? Wani irin gudunmuwa masallaci yake badawa wurin ganin cewa kan al'umma ta haɗu? Kuma dukkanmu mun sani abu ne wanda yake da ghayatul ahammiya a ga kan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta haɗu wuri ɗaya. Kamar yadda muka sani, Ubangiji tabaraka wata'ala ya nuna mana mahimmancin haɗuwan kan al'umma a cikin Alƙur'ani. Allah yana ce mana: "Wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Ku yi riko da igiyan Allah. Sai aka ce dukkan mu ake da buƙata mu yi wannan riko da igiyan Allah subhanahu wata'ala, wanda malamai sun fassara wannan igiya ta Allah da fassarori masu yawa. Wasu sun ce kalmar la ilaha illallah shine wannan igiya na Allah. Wasu sun yi magana akan Alkur'ani da sunna shine ake magana da wannan wa atasimu bihablillahi jami'an. Ko ma dai menene, aka ce wala tafarraqu, kakku yadda ku rarraba, shine mahallu shahid. Duk yadda za a yi, kada mu yadda mu ba da dama da za a samu rarrabuwa a cikin al'ummarmu. Allah ya ce: "Wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wazkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Allah yana gaya mana cewa mutuna ni'iman da Allah subhanahu wata'ala ya yi mana a lokacin da muke a rarrabe, a lokacin da muke muna ainihin masu gaba da juna, a'da, ba ma ga maciji. Fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kuka wayi gari saboda ni'ima na Allah subhanahu wata'ala da ya yi ma wannan al'umma, muka zama ƴan uwan juna. To wannan maudu'i mai mahimmanci da aka ba da na yaya za a yi wurin ganin cewa al'umman nan bata rabu ba, to zan iya abin da zan iya, domin wannan maudu'i ne mai girma. Ga 'yan uwa da muke tare da su, manyan maluma, ga sunan sun zuro min ido suna kallo su ga ina ne zan yi kuskure. Za ku ji kusakuran da yawa kuwa, saboda wannan maudu'i da yake da girma, a matsayina na ɗalibi ƙarami, maudu'in ya fi ƙarfin gabatarwa na. Amma haka nan zan gabatar da abin da zan iya. Inda aka ji kuskure sai a mana gyara.
Inda kuma muka iya faɗa abin da yake daidai, to ba wani dabara ba ne, tawfiƙi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Na kasafa wannan maudu'in zuwa gidaje da ɗan dama, amma zan bi su duka a taƙaice kowane gida. Na farko dai, bayan gabatarwa da na yi, sannan za mu san menene masallaci, sannan menene irin amfanuwa da masallaci yake da shi a rayuwar ɗaiɗaikunmu da kuma rayuwar al'umma ga baki ɗayanta. Shin masallaci na da wani abu da yake ma al'ummanmu? Shin masallaci na da wani gudunmuwa da yake bamu wurin haɗa kanmu a ɗaiɗaikunmu? Shin wani irin gudunmuwa masallaci yake bamu? Sannan ka kalle mu a jama'a ga baki ɗaya, wani irin gudunmuwa masallaci yake bamu? Sannan za mu san meye masallacin a lugha, sannan menene masallaci a istilahi, sannan za mu san falalan gina masallaci da falalan gyara masallaci. Kamar yadda na zo a wancan zuwan, wannan zuwan da ne na ga canji a masallacin, na ga an yi fenti mai kyau, alhamdulillah. Kaga wannan duk za mu yi magana akan shi insha Allah a cikin maudu'an da za mu yi magana akan su. Sannan za mu yi magana akan falalan tafiya zuwa masallaci da kuma ladubban tafiya zuwa masallaci. Sannan za mu yi magana akan gudunmuwan da masallaci ya bada a rayuwar ɗaiɗaiku da kuma jama'a. Idan kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu dama, a ƙarshe sai mu ji ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a zamaninsa yayin da ya shigo garin Madina, me ya fara yi, duka za mu ji insha Allah. Wannan a taƙaice ne dukka. Ya ku yan uwa, ina ka ce masallaci, ana magana ne akan wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah subhanahu wa ta'ala a doron ƙasa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan ɗakin ne a bauta masa shi kaɗai a cikinsa, ba a haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da kowa a cikin masallaci. Shi sa Allah yake cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallatai wuraren da ake sujada, wuraren da ake bauta ma Allah, wuraren da bayi ke sa goshinsu a ƙasa, to gabaki ɗayansu ana yi ne domin Allah subhanahu wa ta'ala. Wuri ne wanda ake kaɗaita Allah shi kaɗai, kuma ba a kiran wani tare da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin masallaci. Kenan ba a yi ma Allah subhanahu wa ta'ala shirka a cikin masallaci. Ina fatan mun gane. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Masallaci, ya ku yan uwa, idan kana neman abin da yake mafi soyuwan wuri a doron ƙasa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, shine masallaci. Babu abin da Allah ya fi so a doron ƙasa kamar masallaci. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah yake cewa mafi soyuwan ainihin albilad ila Allah masajiduha, mafi soyuwan ainihin gari, wurare a doron ƙasa shine masallacanta, kamar yadda mafi abin ƙi a wurin Allah subhanahu wata'ala a doron ƙasa shine kasuwanni. Ya ku yan uwa, masallaci ita ce gidan kowane mumini, ita ce gidan kowane musulmi, shine wurin da babu wani wanda inda ya amsa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah zai shigo cikin shi ana shigowa. Babu wani wanda zai ce yau wannan masallacin na mallake shi, saboda haka wani da wani ne kaɗai za su shigo, wani ba zai shigo ba. Idan kana neman inda yake accommodating kowa, kowane irin kalan mutum, ko ya kake kuma kowace ɗabi'a kake da shi, idan kana neman inda idan ka zo za a amshe ka, shine masallaci. Idan ka koma tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ga manzon Allah a masallaci yana amsan kowa, kuma yana amsan kowa da irin ɗabi'arsa. Ku kalla bawan Allah da ya shigo zai yi fitsari a cikin masallaci. Sahabbai sun tsawata mai ko? Amma mai manzon Allah ya sai ya hana su. Aka bar shi da ya gama fitsarinsa, aka umarci sahabbai su je su nemo ruwa su watsa ma wannan fitsarin. Da suka watsa, manzon Allah bai mishi faɗa ba, bai mai tsawa ba, bai hantare shi ba, bai zage shi ba, bai ci mutuncin shi ba. A'a, manzon Allah kiran shi yayi, ya jawo shi, sai ya gaya mai ga yanda ake a masallaci. Masallaci ba wurin fitsari bane, ga yanda ake yi. Asali ma masallaci ba a shiga sai da tsarki. Manzon Allah ya mishi bayanin addini. Idan da an bar wannan mutumin da sahabbai, da sun kore shi addini a lokacin.
Amma manzon Allah sai ya jawo shi, sai ya mishi mu'amala kyakkyawa, domin shi manzon Allah dama ya ce inna ma bu'istu li utammima makarimul akhlaq. Ni an aiko ni ne domin in cika kyawawan ɗabi'u. Sai manzon Allah ya nuna mai wa'annan kyawawan ɗabi'un nasa, sai gashi wannan bawan Allah ya fahimci wannan gyaran da ake yi mishi. Kuma wannan bai fitsari kenan. Kalla bawan Allah da ya shigo masallaci bai iya sallah ba. Musi'u salatahu ko? Bai iya sallah ba. Ya manzon Allah ya yi da shi? Bayan ya idar da sallah ya zo yi wa manzon Allah sallama, manzon Allah ya amsa sallamansa. Sai ya ce mishi irji' fa salli fa innaka lam tusalli. Ko ma ka je ka yi sallah domin kai baka iya sallah ba ko baka yi sallah ba. Da ya je wannan sai dawo ya ce ya manzon Allah, ba zan iya yin wani sallah da ya wuce wannan ba. Ya Rasulullahi, koya min yanda ake sallah. Sai manzon Allah ya koya mai yanda ake sallah. Ina so mu kalla yanda masallaci yake accommodating kowa ne. Kai wani lokaci ma masallaci da wanda ba musulmi ba, masallaci na accommodating ɗinta. Wanda ba musulmi za a yi tambayan ka shin ya halasta wanda ba musulmi bai shigo masallaci? Eh, zai shigo masallaci. Tun daga ɗaya daga ciki a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ya kashe sahabban manzon Allah masu yawa. Manzon Allah ya ce yana so a kawo mishi wannan bawan Allah hayyan aw mayyitan. Aka shiga ko nemo shi, aka nemo shi ko aka kamo shi. Manzon Allah ina ya ɗore shi? A cikin masallaci. Ba musulmi ba ne, kafiri ne, amma aka ɗore shi a cikin masallaci saboda wata manufa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dan ya ga kyawun addini, ya ga yadda musulunci yake, ya ga irin bayanan da aka yi musu akan addinin nan, sai ya ga ba haka ba ne, ashe an ba su mene mummunan information ne akan addinin. Amma in ya zo na a cikin masallaci zai samu asalin abin da addinin ke koyarwa. Ya zo na a masallaci, duk abin da yake tunani shine tunda manzon Allah ya ce a nemo mishi wannan bawan Allah yana raye ko yana mace, abin da yasa a cikin birnin zuciyar shi ko shine manzon Allah zai sa a kashe shi ne. Amma haka bai faru ba. Aka ɗauki 'yan kwanaki yana cikin masallaci, ya ga yadda musulmai ke sallah, ya ga yadda suke mu'amala, ya ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tarbiyyantar da ainihin sahabbansa a cikin masallaci, ya ga ababe da yawa na kyawun addinin musulunci a cikin masallaci. Wata rana yana zaune kawai manzon Allah ya ce a kwance shi. Aka kwance shi kuma aka ce tafiyarsa, ya kama gabansa ya tafi. Yana mamaki, duk irin wannan abin da na yi ma wa'annan mutanen, na kashe musu mutane, na yi musu ta'asa, na musu ta'addanci, na yi ababe da yawa da ya kamata su ɗauki mataki a kaina, amma sun ce in tafi. Aka ce tafi. Kai, da ya kama hanya ya tafi, ya juya ga ko an biyo a kama shi ko an biyo a kashe shi, ya ga babu ko ɗaya. Ya samu tabbacin cewa wa'annan al'umman fa sun sake ni ne da gaske, sun yafe min abin da na yi musu, sun nuna min cewa tabbas addininsu addini ne ba na ta'addanci ba, addini ne na adalci, addini ne wanda yake da kyakkyawan ɗabi'a, kyakkyawan mu'amala, addini ne wanda ake son ka shigo ba koranka ake yi ba. Ka ya ce to barin dawo, domin babu wani addini da ya kai wannan addinin. Bawan Allah nan ya dawo ya ji ya zo ya ansa addinin musulunci. Kenan kaga masallaci yana accommodating hawan da ba musulmi ba. Ban san ko muna ganewa ba. Ina so mu gane irin yadda masallaci yake ne, wanda ba za ka samu wannan a wurin wani ba sai a masallaci. Sannan masallaci shine wurin da yake haifar mu da bayi natsuwa da sakina. Yanzu kalla duka bayin Allah a zaune, kowa hankalin shi a kwance, babu wanda yake tunanin wani abu zai faru da shi, babu wanda yake tunanin wani abu. Kuma shi masallaci tarbiyya kala biyu yake yi mana. Bayan tarbiyya na gangan jiki da yake yi mana, sannan a lokaci guda masallaci yana mana tarbiyya na ruhi wanda za mu yi magana a kansa a gaba insha Allah. So da ya ku yan uwa, masallaci wuri ne, gida ne, ɗaki ne wanda yake amsan kowa. Duk wanda ya zo masallaci zai ainihin anshe shi. Shi sanya Abu Darda, Allah ya ƙara masa yadda, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa shi masallaci gida ne na kowane taƙiyi. Idan aka ce taƙiyi shine bawan da yake tsoron Allah, to masallaci gidan shi ne. Saboda haka wannan maudu'i da yake da mahimmanci, da yake da alaƙa da masallaci, wannan shine ɗan gabatar wanda nake son ɗan yi mana a kansa Kun ga daga gabatar wannan ya isa ya nuna maka cewa ashe maudu'i na da girma. Domin kila wani kawai ka ce mishi masallaci za a yi magana a kai, to me a cikin masallaci? Ba gini ba ne kawai kowa ya zo ya yi sallah ya yi allandun gurinsa kawai kama gabansa. To akwai abubuwa da yawa a cikin masallaci ya kuyin uwa. Idan aka ce masallaci ya kuyin uwa, malamai suna ta'arifinsa. Ba za mu tsawaita ba, kun san da Sheikh Malam Nura ne ya hau nan sai an to za a awa ɗaya ana ta'arifin masallaci a lugha kawai da istilahi. Kila a yi wata ɗaya ana yi. To mu babu ba mu da wannan jallin, mu karatun namu sama sama ake yin shi. Ne kayan mu na yan a taɓa mu tattaɓa mu kama gaban mu kawai. Malamai suna cewa idan aka ce masallaci kawai, bari mu bashi ma'ana ƙwara ɗaya a lugha, shine kawai wuri da ake yin sujada, shine kawai masallaci. Mun gane? Wuri da ake yin sujada kawai, ko ka ce wuri da ake yin sallah shine masallaci. Malamai suka ce masallaci a istilahi shine dukkanin wani wurin da aka tanade shi, musulmai suka yi tanadin wannan wurin domin su dinga ba da sallolinsu guda biyar. Malamai suka ce wannan shi ake ce ma masallaci. Sannan shi wannan ta'arifi na masallaci yana iya gamewa kuma yana iya keɓancewa. Domin bayan masallaci irin wannan da muke zaune a cikinsa da muke shigowa mu yi sallah, akwai wuri da kake iya warewa a cikin gidanka domin ka yi sallah, shi ma wannan masallaci ne. Domin kila dalili da cikin dalilai zai hana ka zuwa sallan jam'i, ka ware, wanda ko ba dan sallan jam'i ba malamai suke cewa ya kamata a cikin gidanka akwai inda ka ware wurin sallah ne, inda za ka dinga yin sallolin nafilanka. Domin manzon Allah ya ce kada mu mai da gidajenmu kaman kaburbura, ba ma yin sallah a cikinsu. Salawatun nawafil ya kamata a dinga yin su ne a gida. Ka ware wuri wanda zaka dinga yin qiyamul lailinka, zaka dinga yin salatul duha, zaka dinga ababe da yawa. A ware masallaci a cikin gidanka inda ga dadduma, wannan yaranka su taso su san cewa nan wurin sallah ne, ba a wasa da shi. Wanda idan dalili kuma ya hana ka zuwa sallar jam'i, to zaka dinga yin sallolin jam'in ka a wannan wurin, shi ma wannan ana kiran shi masallaci. To ya ku yan uwa, wannan masallaci da ake ta magana a kansa, da ake zuwa a yi sallah a kansa, da ake so bawa ya ware wuri a cikin gidansa domin masallaci, yana da falala. Gina irin wannan wurin, ƙawata shi, sanya mashi turare, duka yana da asali a cikin addinin musulunci. Ginin masallaci ba haka nan ake yin shi ba kawai ka yi tunanin ka yi shi wai babu wani sakamako da za ka samu a wurin Ubangiji. A'a, ma damar ka gina masallaci, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanya wasu falaloli da wasu ladaddaki da wasu alkhairai da za ka samu. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi yabo ga waɗanda suke raye masallaci. Allah yake cewa inna ma ya'muru masajid Allah, sai ce man amana billah. Ku kalla siffan. Babu wanda yake raye masallaci ya ku yan uwa. Babu wanda yake iya kulawa da masallaci. Babu wanda yake tsaftace masallaci. Babu wanda yake ƙoƙarin cire cuta daga masallaci, wallahi sai mumini. Inna ma adatul hasr ne. Eh, wato babu wani kenan. An riga an katange ko? Wato inna ma ya'muru masajid Allah, wato abun sani kadai waɗanda suke raye masallaci su ne man amana billah, wanda suka yi imani da Allah, wal yawmil akhir, suka yi imani da ranan ƙarshe, ranan sakamako, ranan da ɗa ke gudun uwarsa, uwa ke gudun ɗanta, ranan da uba ba ruwan shi da danginsa. Domin wannan ranan likulli mri'in yawma idin sha'anun yughni, kowa abin da ya dame shi ne ya dame shi a wannan ranan. To wanda ya imani da wannan ranan shi ke gyara masallaci, shi ke gina masallaci, shi ne zai ga datti a masallaci ya cire. Man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-sala wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Har zuwa ƙarshe, aja'altum siqayat al-hajj wa imarat al-masjid al-haram, har zuwa ƙarshe. To menene raye masallaci? Domin an ce inna ma ya'muru masajid Allah, sai aka ce man amana billah. To menene idan an yi a masallaci an raye masallaci? Malamai suke cewa ana raye masallaci ne da tsaye da sallah a cikin masallacin. Ana raye masallaci ne da ginin masallacin, da tsaye da sallah a cikin masallacin, da gyara masallacin, Da kulawa da masallacin da wasu abubuwa da za su iya shiga bayan wa'annan na ainihin kafa ababe na sadaqatun jariya a cikin masallaci, wanda za a dinga gudanar da masallaci, ana taimakon marayu, ana taimakon gajiyayyu, ana taimakon wanda ba su da shi duka a cikin masallaci. Ina fatan mun gane. Malamai suke cewa ko da dan wani abu ne mablag yasir, ya zama da cewa a cikin masallaci kuna da kwamiti da kuka tsara, wanda wannan kwamitin aikin shi kawai kulawa da zakka ne. Idan Alhaji wani ya kawo zakka, ya kawo zakka aji, to a sanya shi, to me za a yi da shi? Muna da marayu kaza, muna da gajiyayyu kaza, muna da mabukatu kaza, muna da matsaloli kaza. Ga yara nan wanda wani an kai shi prison ne akan 5,000, ya yi shekara 10 a cikin prison saboda 5,000. Alƙali ya kai shi remand, ya yi banza da shi a can. Duka wa'annan duk ayyukan masallaci ne. To ana raya masallaci da wannan. Ya tabbata a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hadisin Imam Abu Huraira, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa innama ko inna mimma yalhaqu min almu'mini, ko kuma inna mimma yalhaqu almu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman 'allamahu wa nasharahu. Daga cikin abin da yake riskan mumini na daga aikinsa na kyawawan sakamako da wannan muminin ke samu bayan ya mutu, shine na farko ilimi da Allah ya baka kuma ka karantar da al'umma. Wannan karatu da muke yi, ko duk wani wanda yake kowane malami ne da yake zaune a wannan masallacin da sauran masallatai yake koyar da al'umma karatu, ya sani ilimin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bashi, to haƙƙin daga cikin haƙƙin ilimin shine koyar da al'umma. Sannan daga cikin amfanin da ilimin zai maka bayan ka iya shi shine ka koyar da al'umma, domin shine abin da zai amfane ka bayan ka mutu. Yana daga cikin sadaqatun jariya da bawa yake barin makansa shine ilimin da ya yi ainihin koyar da al'umma, wani sharafu kuma ya yada. To a nan wurin zai iya misali a ce Malam Nura ya zauna nan ya koyar da ku karatu, kun ga ya ba da nashi, kai kuma sai ka shiga kai ma sahun neman ladan, sai ka ɗauki karatun da ya ba da ka dinga yaɗawa a social media, ka shiga kai ma. Ilimin da ka mene ka ba da shi kuma aka yaɗa shi. Shi wannan yanzu bai da ilimin da zai ba da, amma yana da daman da zai yaɗa. Shi ma ya shiga cikin wannan sadakatun jariya za ta bi shi baya. Ka ɗauki wa'azi ka yaɗa, wani ya ji wa'azin ya aiki da shi, shikenan ka shiga ciki. Ba kai kai karatun ba, amma kai ga ta inda ka mene ka yaɗa ilimin. Allah sa muna ganewa. Sannan wa waladan salihan tarakahu, da ɗa nagari da ka ainihin bari. Shi kuma ana samun ɗa nagari ne na farko daga addu'a. Tun kafin ka yi aure ka ta addu'a. Ina samarinmu? Samarinmu da ba a samu an yi aure ba har yanzu, wata ba ta yi wub da kai ba. Eh, ba a samu wata hajiya a cikin ganyen nan ta yi wub da kai ba ko? To ka fara addu'a tun yanzu. Kana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya baka mace ta gari. Bayan addu'a sai kuma ka bi sharuɗan da manzon Allah ya ba da na neman mene uwa ta gari ma 'ya'ya. Domin haƙƙi ne na uba ya nemo ma uwa ƴaƴayen shi uwa ta gari, ita ma haƙƙi ne na uwa ta nemo ma ƴaƴayenta uba na gari. To sai ka nemi uwa ta gari. Kaga ba za ka je ga yarinya tana rawa a TikTok ka auro ta ba. Tana rawa tana banjo, ka ce ka ga matan aure a nan, kai ma ka san me ka ɗauko. Ka san me ka ɗauko ma kanka. To ka nemo ma ƴaƴanka uwa ta gari. Ba cewa ne duk wanda yake TikTok mutumin banza ba ne fa. Amma dai ka ji kalmar da na faɗa ko? Kaga yarinya tana sa kyamara a gabanta tana rawa tana juyi. Tana gwada wa mutane cewa fa ita cikakkiyar mace ce. Kai ka san wannan ka kawo ta zama aure zai mata wuya. Ka zo ka killace ta a gida? Ta zama salon burutu? Kowa ya san ta zama celebrity a gari, kai ka zo ka kulle ta a gida, ka san zaman aure zai ma wannan wuya. To idan ka auro mace ta gari, sannan in an tare kuma ya zama in za a yi kusanta na iyali a yi addu'a. Idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya azabta ku da ɗa'a wannan kusantan, ana sa ran shaidan ba zai mene taɓe shi ba. Da dai abubuwan da malamai suka kawo na samun ɗa na gari, domin shi ne wanda idan ka bar shi bayan ka mutu zai ma addu'a, kuma addu'an ɗa yana kaiwa zuwa ga mahaifinsa, kamar yadda ya tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Uba zai kasance a cikin kabari kawai sai ya ga haske na zuwa mishi, sai ya tambaya ya ce, a'a ya Ubangiji, domin da aikin da ka aikata zai zo maka a cikin kabari, kuma zaka gane cewa wannan shine aikin ka kaza da ka aikata zai zo. Za ku yi fira, su ne abokanan firanka a cikin kabari, ayyukan alkhairinka, kamar yadda ayyukan sharrinka su ne abokanan firanka a cikin kabari.
Za su zo maka suna firgita ka, suna tsorata ka a cikin kabari. To sai kaga wani haske da baka san da shi ba, sai ka tambaya wannan hasken daga ina? Sai a ce maka wannan addu'an ɗanka ne, addu'an da ɗanka ya yi maka ne yake zuwa maka kabari. Ka yake ne ya kamata ka dage wurin ganin ka samu ɗa na gari, domin yana daga cikin abin da ya tabbata hadisi da Imam Ibn Majah ya fitar, Imam Al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce, wannan hadisin da muke karantawa. Yake cewa ko ɗa na gari, wa waladan salihan tarakahu wa mushafan warasahu aw masjidan banahu, mahallu shahid ko kada mu tasurutu a wuri ɗaya, ko masallaci da ka gina. To yanzu wannan masallacin gashi dai an gina shi. To kai me za ka yi ka shiga cikin ginin wannan masallacin? Shine kula da masallacin. Za a yi fenti, ka sa kuɗinka. Wani bulo ya fashe, ka sa bulanka a cikin. Za a siya kafet, sa kuɗinka. Za a sanya amsa kowa a masallaci, siyo ka sa. Za a siyo butoci, siyo ka sa. Za a tafi da'awa, sa kuɗinka. Za a siya data na karatu, sa data. Wasu ko kun gane ba. Yanzu wanda ya sa wannan data ake wannan karatun da shi, duk inda karatun ya je, iya viewers ɗin da aka samu, iya wanda ya shiryu, haka ladan ka da dinga tafiya. Ba dole sai ka zo an haƙa foundation na masallaci da kai, an sa bulo shine ka gina masallaci. A'a, ya zama na duk wani abu da yake da alaka da masallacin na gudanar da shi da kai ake yi, ya shiga cikin mai na gina masallaci. Amma almuhim shine in kaga ana gina wanje ka siyo koda bulo ɗaya ne a sa a gaban ka, ka tabbatar an sa wannan. Kamar wani masallaci da daga ana gina a Kaduna, na yi ma wani magana in ce to ga wani masallaci ana gina, ina so ka sa sadaqatun jariya. Na ce amma yanzu na ga ana foundation level ne, to na fi son a sa bulanka a foundation ta inda ko an kulle ƙasa da shi ne yana na ƙasa, eh, duk rikici kada ya same shi a sama. Alhamdulillah, ya ji shawaran kaman wasa, ya je sa musu bulo 1,000, 350,000. Aka je aka sa, na tabbatar, na je na sa ido, na tabbatar an kai mishi kayan shi. Aka nema wani magana shi man ce to ga wani ya kawo bulo 1,000, kai ma kawo naka. Shi kuma siyo siminti buhu 10 aka sa. ‘Yan uwa, haka ake gina lahira, haka ake gina lahira. To ko masallaci da ka gina, to kun ga wannan yana mana nuni akan ashe kulawa da masallaci yana da mahimmanci, ta inda ko bayan na mutu zai dinga bi na, eh, zai dinga bin ka ladan har cikin kabarinka. Ya ku yan uwa, yana daga cikin falalan gina masallaci da kulawa da shi da sanya mishi turare ya dinga kamshi. Abin da ya tabbata a hadisin da Imam Ibn Majah ya fitar, Imam Al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Manzo Allah yake cewa man bana masjidan lillahi kamifhas qitatin ko aw asgharu bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina ma Allah subhanahu wata'ala masallaci, ko da ko wannan masallacin daidai girman shekan tsuntsu ne. Mun san shekan tsuntsu? Ai bai da wani girma ko? Bai wuce kamar tafin hannun nan ba. To ko da kamar wannan ka gina ma Allah subhanahu wata'ala masallaci, kai manzon Allah ya ce aw asghar ko ƙasa da haka. To Ubangiji tabaraka wata'ala ya yi alƙawarin zai gina maka gida a aljanna. Haka a wani hadisin manzon Allah yake cewa man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana lahu mislahu fil janna. Duk wanda ya gina masallaci yana neman yardan Allah subhanahu wataala, bi ma'ana yayi dan Allah kenan. To Ubangiji tabaraka wataala zai gina mashi gida a aljanna. Wannan hadisin Imam Nawawi rahmatullahi alaihi yayi magana akan wannan hadisin. Imam Nawawi yayi magana mai girma akan ladan da mai gina masallaci ke samu. Yace wannan magana da aka yi a cikin hadisi cewa duk wanda ya gina ma Allah masallaci, Allah zai gina mishi kwatankwacinsa a cikin aljanna, ya ce yana ɗaukan abu guda biyu. Na farko daga ciki shine ya ɗauki ma'anan cewa Allah subhanahu wata'ala zai gina mishi kwatankwacin masallaci a cikin aljanna. Amma ya masallacin yake? Kun gane? Allah ya ce zai gina mishi masallaci a cikin aljanna ko? Bana Allahu lahu baitan fil janna. To zai ɗauki ma'ana na sunan gida a aljanna. Amma ya girman gidan yake? Shine ya ce wa amma sifatuhu fi si'ati, amma in ana maganan siffan gidan da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai gina mishi a cikin aljanna, to abu ne wanda yake sananne cewa shi a cikin aljanna Ababen da ke cikin aljanna, fiha ma la ainu ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Yace ai shi a cikin aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, akwai abin da kunne bai taba jin labarinsa ba, akwai abin da zuciya bai taba halarto ma ya yake ba. Sai Imam Nawawi ke mana ishara ana akan cewa gidan da za a gina maka a cikin aljanna, ka ɗauke shi da ma'anan gida a suna, amma ka ɗauke shi da ma'anan gida a irin gidanka na duniya, domin irin gidanka a cikin gidan duniya ya yi ƙanƙanta. Shi dan Ubangiji zai saka maka da sakamako, yana saka maka da sakamako ne kamar abin da ya faru da wani a Kaduna. Ya kuɗi a ta kawo labari jiya jiya na ake bani labarin shi. Yanzu dai yana psychiatry, bai da lafiya. Ban sanya ake yi ba, ban san Abuja ko kun fi mu sanin wannan karatun ba. Wai kuɗi ya samu na crypto, kuɗin suka shigo suka yi yawa, ya ruɗe. Da ya ganka sai ya ce, "Ka san na yi kuɗi kuwa? Ka san na samu kuɗi kaza?" Yanzu an kama shi, an ɗore shi da kace an kashi psychiatry, saboda ya ruɗe, kuɗin ya haukata shi. Saboda a rayuwar shi kamar bai taɓa samun kuɗi irin wayannan ba, bai taɓa ganin su ba. To ya ji wani alert ne, alert ɗin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwan. Ka san kamar kai ne da na ga shek da ɗan duba bayan butun ko zan ga wasu 'yan daloli haka. Yanzu wani ɗan mare ka da wasu daloli, sai ka rikice. Malamin ka kala Alhaji ne, ai na ga shigo shi. Ina fatan mun gane. To almuhim dai, za a gina maka gida a aljanna. To ya ku yan uwa, wannan masallacin da muke magana, idan ka gina shi zaka samu lada, zaka samu falala, zaka samu daraja. Za a gina maka masallaci aljanna. To wallahi ka tako daga gidanka ma ka zo masallacin, ba a banza kake ba. Ma'ajja maganar sallah da zaka zo a cikin masallaci, takunka kawai daga gida ka zo masallaci ba ka yi a banza ba. Shi addinin nan ko me ka yi shi, in dai sunan shi addini, to sai an saka maka. Ubangiji ya tsara addini nan ta inda ko me ka yi akwai sakamako. Allah bai yadda ka yi abu haka nan ba, Allah bai yadda ka yi abu a maho ba, sai ya baka sakamako. Yana daga cikin falalan taku daga gidanka ka zo masallaci na farko shine yana kankare maka zunubanka kuma yana ɗaga maka daraja. Malamai suke cewa, kamar yadda ya tabbata a hadisi, idan kai takun dama zai kankare maka zunubi, in kai takun hagu zai ɗaga maka matsayi. Kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi Muslim, Imam Muslim rahmatullahi alaihi yake cewa, hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, man tatahhara fi baitihi thumma mada ila baitin min buyutillahi ko liyaqdi faridatahu min fara'idillahi kanat khutuwatuhu ihdahuma tahuttu khati'ako wal ukhra tarfa'u daraja. Manzon Allah yake cewa duk wanda yayi tsarki daga gidansa ya fito ya tafi wani gida daga cikin gidajen Allah, shine mai masallaci, kuma ba abin da ya kawo shi masallacin nan sai dan ya zo ya biya wata farilla daga cikin abin da Ubangiji ya farlanta mai, shine sallah daga cikin salloli guda biyar. To ba zai taɓa yin taku ɗaya ba face wannan takun ya kankare mai zunubi, ɗayan takun kuma ya ɗaga mishi matsayinsa. Ashe kenan mu yi taku daga gida mu zo masallaci. In ni ne ma sai na zan dinga yi kaɗan kaɗan. Eh, ba zan dinga yin sauri ba, zan dinga yi kaɗan kaɗan nan takun yayi yawa. Kamar yadda za mu ji hadisi, na san kun karanta shi a Dariqus Salihin ila Rabbil Alamin ko, na sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ya ce shi baya ma so yayi gida kusa da masallaci. Baya so. Shi yana so ne ya je gida nesa da masallaci. Aka ce mishi, me yasa ba za ka siya abin hawa ba? Yace a'a, shi baya son abin hawa. Aka ce ya samu wata dabba mana ya siya yana hawa dai ya dinga zuwa. Ya ce a'a, shi baya so. Shi ya fi son ya je nesa da masallaci don ya dinga takowa. Yawan takun na kankare mai zunubi, wasu takun kuma suna ɗaga mishi matsayinsa. Yana na cikin Ɗariƙus Salihin ila Rabbil Alamin. To wannan abu na farko kenan, zuwa masallaci na ɗaga maka daraja kuma yana kankare maka zunubi. Abu na biyu daga cikin abin da taku zuwa masallaci ke mabawa shine mafiya girman lada daga cikin masu zuwa masallaci su ne waɗanda suka fi nesa da masallaci. Yanzu ga malami da yake cikin nan wurin da Malam Alhaji da ke can ƙuryan can, Ladan ku ba ɗaya ba, malami, ka ba ganin kana kusa da gida. Ai ko da motan ba mai yasa ba? Ai mai yasa, malami? Ai ka ɗauki wannan man takowa ne shi, malami. A kaka mishi bukulu mana, malami. Ka mai bukulu. Ga hadisi dai, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Allah ya ƙara masa yadda. Hadisi ne muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim sun fidda wannan hadisi. Manzo Allah yake cewa inna a'zama an-nasi ajran fi salati hatta yusalliha ab'aduhum ilaiha mamsha. Yake cewa mafi girman mutane lada a cikin ainihin daga cikin wanda suke zuwa yin sallah a sallace ta, su ne wanda suka fi su nisa da me da masallaci, wanda suka fi su yawan takowa su zo masallaci. Sannan sai ya ƙara hadisi yake cewa fa ab'aduhum walladhi yantaziru as-sala hatta yusalliha ma al-imam a'zamu ajran min alladhi yusalliha thumma yanam. Wanda yake zama, misali kai sallar maghrib ka zauna a masallaci ka jira har isha'i, yafi wanda yayi sallah ya koma gida ya je dan yi baccin shi ya dawo. Matsayin ku ba ɗaya ba, domin kai zaman da kake a masallaci a matsayin mai sallah kake. Yanzu kai sallar magriba kai zaman ka a masallaci, har yanzu mai sallah ne kai, har isha ta zo, har yanzu a cikin masallata ake rubuta ka. Darajar ba ɗaya yake da wanda ya je ƙofar mai shayi ya zauna yana firan siyasa ba, ko yana firan wannan ta ci kuɗi an kama ta ba, ko wannan ya saci kuɗi ba buru. To kai ka sata, me ne ruwanka da su? Ka ji da abin da ke gaban ka mana. Ai wuya ne, kowa da wuyan shi ko? Kuma wuyan nan na kowa zai iya ɗauka abin zai ɗauka ne. So da ka tsaya wuyan ka ya ɗauka maka iya abin da za ka yi ɗauka, ba ruwanka da shiga shara ba shanu. Madala haka dinga tunanin tattauna matsalan wani, matsalan kanka ya dame ka kawai. Yanzu muna yanayin da kullum matsalolin kanka ya dame ka, ba matsalan wani ba. Mantala haka zauna gindin mai shayi ko teburin fira ko majalisa, haka da majalisan fira za a je a yi fira 12 dare sai a koma gida, iyali su ta jira, su ta jira, su ta jira. To mu ji dai wannan. Kun ga wannan ai falala ne ga mai takowa zuwa masallaci ko? Sannan daga cikin falalan da mai takowa zuwa masallaci ke samu, ya kuyin uwa, shine yana samun annuru tam, haske cikakke ranar tashin alƙiyama. Kamar da shi ma ya tabbata hadisin Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi, hadisin Buraida ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi ma masu ainihin takowa a cikin duhu zuwa ga masallaci cewa za su samu cikakkiyan haske ranar tashin alƙiyama. Ya ku yan uwa, gurguje, daga cikin abin da falala na takowa zuwa masallaci yake samun wa bawa shine yawaita zuwa masallaci alama ne na imani. Duk bawan da yake yawaita zuwa masallaci, ina ka fito masallaci, ina za ka je masallaci, alama ce yana da imani. Kamar yadda yake a cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, hadisin Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi, yake cewa idan ku ga mutum yana yawan zuwa masallaci, yana yawan lazimtan masallaci, qalbuhu mu'allaqun bil masajid, kaga zuciyar shi ko masallaci ne, to fashhadu lahu bil iman. Eh, ku shaida cewa wannan yana da imani, alama ce ta mai imani, mutumin da ke lazimtan masallaci. Domin Allah ya ce innama ya'muru masajidallahi, sai ce man amana billah. Kenan tunda haya yake yawan zuwa masallaci, yana raya masallaci da ibada, alama ne na imani, domin Allah ya faɗa da nassin Alqur'ani cewa babu wanda yake zuwa masallaci ya raya shi da ibada sai mai imani. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Abu na biyar daga cikin falalan takowa zuwa masallaci, akwai uwa, shine cikon hadisin da muka faɗa a baya, shine zama a cikin masallaci daga wani sallah ka jira wani sallah yana sa ka samu matsayi da daraja na mai sallah, kaman kana sallah ne. Mun faɗa hadisi ɗazu ko? Hadisin Muslim. Ya ku yan uwa, manzo Allah yana gaya mana a cikin hadisin Bukhari yake cewa ɗayan ku ba zai gushe ba yana cikin sallah ma daman ya zauna yana jiran wata sallah. In dai ka zauna kana jiran wata sallah, to za a ci gaba da rubuta ka a matsayin mai sallah. Abu na bakwai a gurguje, Allah subhanahu wa ta'ala Yana sanya duk wanda yake yawan zuwa masallaci, yana ba shi wata matsayi ta musamman a cikin aljanna. Duk sanda ka zo masallaci ka koma gida, to sai an gina maka wani abu a cikin aljanna. Ya ku yan uwa, a gurguje, wannan ladubba ne na takowa zuwa masallaci. To shi zuwa masallaci, yan uwa, yana da nashi ladubban. Wannan muna magana akan taku da kake yi ne ko? Idan ka tako daga gidanka, wani irin matsayi za ka samu? To shi masallacin kanshi, zuwan shi kuma yana da nashi ladubban na daban. Daga cikin ladubban zuwa masallaci, yan uwa, shine ba a zuwa masallaci ana gudu. Ana zuwa masallaci ne a cikin natsuwa. Ko da ko ka ga liman zai yi mene, ruku'i, ba wanda ya ce ka yi gudu. Abin da aka nema a gare ka shine ka zo ka yi sallah. Abin da ka samu ka samu, wanda baka samu ba sai ka biya. San ko mun gane ba. So da ka ana zuwa masallaci ne a cikin natsuwa, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Muslim, hadisin Imam Bukhari, afwan, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, yake cewa idan kuka ji iqama, da ka ji an tada iqama a masallaci, to famshu ila salah, ku taho zuwa ga sallah. Sai ya ce wa alaikum bis sakinati wa wiqar. In za ku zo sallan nan, ku zo da natsuwa, ku zo da natsuwa, kuma kar ku yi gaggawa. Haka hadisin ya ce, fama adraktum fasallu, duk abin da kuka samu sai ku sallata, wa ma fatakum, abin da koyi kubce muku, fa'atu, to ku zo da shi. Anan akwai maganganu na malamai da shin itimami za a yi ko qada'i za a yi. Ba za mu shiga wannan rikicin ba, sai dai wani yayo rikicin, yayo tambaya kuma. To shine shin cikawa za a yi ko biya za a yi? Kai ne ka zo sallah mai raka'a huɗu, sai ka samu raka'a biyu. Shin ya za ka biya shi? Za ka biya shi yadda ka rasa shi ne, ko za ka biya shi a matsayin ciko ne? Kai ne ka samu raka'a biyun ƙarshe, Fatiha Fatiha. Shin yanzu idan ka tashi ka rasa Fatiha da sura, Fatiha da sura, za ka biya Fatiha da sura, Fatiha da sura ne, ko za ka ɗauki Fatiha Fatihan da ka samu a matsayin su ne Fatiha da suran ka, yanzu ka ƙara biyan Fatiha Fatiha? Wani wata rikici ne mai zaman kanta. Akwai malaman da suka ɗauki wannan, akwai wanda suka ɗauki wannan, amma akwai abin da yake ƙauli rajihi ko? Na'am. To kaga kenan ladubban zuwa masallaci shine a samu natsuwa. Sannan abu na biyu shine daga cikin ladubban masallaci, duk sanda ka ji ana kiran sallah, to manzon Allah ya umurce mu akan mu dinga maimaita abin da mai kiran sallah ke cewa. Sai idan an zo hayya ala sala, sai mu ce mi? La hawla wala quwwata illa billah, ko hayya ala falah, la hawla wala quwwata illa billah. A dinga maimaita abin da mai kiran sallah ke maimaita, kamar da yake a cikin hadisi muttafaqun alaihi. Abu na uku daga cikin ladubban masallaci shine a dinga samun gaisuwa a tsakani. Ana hanya ana tahowa, a dinga gaisawa da juna, domin manzon Allah ya ce afshu salam bainakum, ko ku dinga yaɗa sallama tsakaninku. Kuma sallama ya aminci ne, amincin Allah ya tabbata a gare ka, amincin Allah, addu'a muke ma juna. To a dinga samun wannan a tsakaninmu, har cikin masallacin ma a dinga samun ainihin aminci. Wannan daga cikin amfanin da yake yi shine yana kawar da gaba, yana kawar da ƙin juna. Kai daidai da wanda kake kallon kaman kuna da wata matsala da shi, wata ƴar tsama, da ka zo ko ka yi gaggawa ka ce mishi assalamu alaikum, da ya jiyo shi ma ce muku alaikum assalam, kai ɗaya murmushi ya murmushi, sai ka ji wannan adawan ya ragu. Idan ana samu haka, ana samu haka, sai ga abin na ta raguwa, ana ta raguwa. Dama shedan ne ya samu galaba a kanku, yanzu kuma kuna so ku turbuɗe hancin shedan, ku ba ma shedan kunya. A dinga samun sallama a tsakani. Akwai rikicin da zai sanya ba za a iya dawowa a ci gaba da mu'amala kamar yadda ake da ba, amma kada a yarda gaba ya shiga, kada a yarda gaba ya shiga. Akwai mu'amalar da ku yi nesa da juna shine maslaha gare ku dukkanku, amma ba gaba ake yi ba.
Masu ko mun gane ba, akwai bambanci tsakanin gaba da kuma wannan. A shi wannan fahimta ne aka yi cewa ma damar muna mu'amala mu da ni da wani muna yin mu'amala ta kusa, da za mu ci gaba da samun matsaloli. To yanzu abin da ya fi shine mu dinga mu'amala ta nesa nesa ni da shi. Amma idan mun haɗu za a ga zumunci, kai ka ce kamar babu wani abu a tsakaninmu. Ga dama babu. Abin da ke tsakaninku ai shedan ne. Shedan ne da muke tsakaninku. Shi yake haifar da wannan mene? Yuqi'u bainakum al'adawa ko wal baghdha. Shi yake sa muku wannan gaban da kin juna, ba wani abu ba ne. Domin duk abin da kake tunanin yayi maka zaka iya yafe shi. Ko me yayi maka zaka iya yafe shi. Domin ai duk abin da yayi maka bai kai abin da aka yi ma Aisha ba. Mai Abubakar ya ce? Ba cewa ya ba zai yafe ma wasu ba? An yi ma diyar shi, matan manzon Allah, kasafi. Ya ce to shikenan, tunda kun ma diyata kasafi kuma yanzu Ubangiji ya barrantar da ita, to na alƙawarin duk abin da nake muku na taimako ba zan ƙara yi ba. Ai an hana shi ko ba hana shi ba? An hana shi. Ƙarshe aka ce mashi ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Shin ku ba kwa so Allah ya gafarta muku? Wala ya'ti ulul fadli ko an yu'tu ulul qurba, har zuwa dai ƙarshen aya. Kai kenan ko me kake tunanin mutum yayi maka, ai bai kai ayo matan manzon Allah kazafi ba ko? Amma Allah ya ce ku ba kwa so Allah ya gafarta muku ne? Suka ce suna so. To kuma ku gafarta wa mutane laifin da suka muku. Ko me mutum ya ma, ya fiye mishi kawai. Kai ma kana so Allah ya gafarta ma, wa ya san me kake? Wa ya san aika aikan da kake aikowa kai ma? To daga cikin ladubban masallaci akwai yan uwa, shine kakka zo inda mutane ke sallah ka zo ka kulle musu inda suke sallah. Misali yanzu an zo ana sallah anan, sai ka zo ka jera motocinka a nan wurin, kuma ka san ana yin sahu a wurin. Wannan matsala ne. To sai matsala ta biyu, shin inda ya zo ya sa motan shin na masallaci ne? Eh. Haraba masallaci ne? Eh. Sahu na kaiwa wurin? Eh. To kada ya sa. Inda ya sa motan shi titi ne na al'umma? Eh. Ba masallaci ba ne? Eh. To saboda kada saboda kuna so ku yi sallah a wurin kuma shi kuma ku toye mai haƙƙinsa. Karatun na ya fito kuwa? Ƙura sosai. Bari muku misali. Yanzu misali za a yi sallah a wannan masallacin, sai ya zama na wannan titin titi ne da aka yi shi wanda masallatan masallacin nan da waɗanda ba masallata ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba, duka suna da haƙƙi akan wannan titin. To ba koyarwar addini ba ne saboda kana so ka yi sallah kawai sai ka je ka kulle titin nan. In an yi magana ka ce sallah fa za mu yi. Mu addinin mu bai koyar da mu haka ba. Yanzu idan emergency ya kama za a kai wani asibiti, ya kake so a yi? Idan motan gobara ta zo gidan wani yana ci, ya kake so a yi? Shi addinin mu yana kula da haƙƙin kowa. Me ya sanya kowa ya gina gidan shi ƙatoto ya yi ma Allah ga naka ɗan ƙarami? Kawai sai ku je ku kulle titin al'umma, ku ci haƙƙinsu da sunan wai sallah muke yi. Amma ka je ga gidan mutum sai a sa mota 100 a cikin gidan, amma masallaci ko mota, yanzu wannan masallacin in ka sa mota biyu a ciki shikenan. Motan ma aka sa mota irin su Alhaji ma ila aka sa ɗaya ma ɗaya ba zai shiga ba, sai da sa mashina ƙila. Kaga ai an samu matsala. Ta, ta. Amin, amin. Ina fatan mun gane. Saboda haka addinin musulunci, tun da kaji an ce addinin musalihun ne li kulli zamani wa makani, ya dace da kowane zamani, ya dace da kowane wuri, ya dace da kowace al'umma. Gaskiya ba koyarwar addini ba ne mu dinga kulle titi. Mu gane wannan ko ba daɗi fa. Akwai karatun da babu daɗi, amma haka nan za a saurare shi. Ni wannan shine fahimtata, shine ni ban yadda a kulle titi dan za a yi sallah ba. Tsakani da Allah ke.
Ni ban yarda da wannan tsarin ba. Idan har masallacin nan ya mana kaɗan, to mu tara kuɗi mu nemi babban wuri mu gina masallaci, ba mu zo mu shiga haƙƙin wasu ba gaskiya. Shi ya sanya yanzu a can Kaduna wani masallaci suke wannan abin, ƙarshe aka tara aka dinga magana, aka dinga magana. Masallacin asalin gaskiya ba masallacin Ahlus Sunna ba ne, masallacin yan bid'a ne suke haka. Amma dai aka tara aka ce yanzu a ajiye maganan bid'a ko sunna, ko a kalla masalihu ko maslahohi za a kalla yanzu. Aka taru ga baki ɗaya da su malaman sunnan da malaman bid'an da sarakuna da wa, aka ce a kalla maslahohi da Allah. Titin nan tunda dai kun rantse sai kun yi sallah a titi, to yanzu a zo a raba titin biyu, sai a ba ku rabi, sai ku bar rabi inda dai za a samu passage. Duk yanda abu ya lalace akwai inda za a wuce. Sai ku sa igiya, sai ku ja igiya zuwa jikin masallacin. Shikenan an haƙura, yanzu an ban muku nan, inda dai ku dai ba za ku tara kuɗi ku yi masallaci ba. Yana jikin ladubban masallaci a kula da wannan. In dai haraban na masallaci ne, to kakka zo ka sawa mutane motoci kuma ka kulle ka hana sallah. Idan kuma haraban na al'umma ne wanda kowa da ungozi da ciɓore kowa na da haƙƙi, to da Allah ka a kulle da sunan za a yi ibada. Allah sa dai an gane, in an ji kuma akwai kuskure kuma a gyara nan. Amma dai wannan shine fahimta ta gaskiya. Sannan idan ka shigo masallaci, ba a son ka shigo masallaci kawai ka zauna. Ana so ka yi gaisuwar masallaci, tahiyatul masjid ko, kafin ka zauna. Malamai suke magana, shin koda kuwa ka shigo masallaci a lokacin da aka hana sallah? Suka ce koda ka shigo a lokacin da aka hana sallah, wannan haƙƙi ne na masallaci ka gaishe da masallaci, to sai ka ba da wannan haƙƙin. Ba san ko mun gane ba. Daga cikin ladubban masallaci ya ku yan uwa, in lokaci ya fa a gaya mun. To daga cikin ladubban masallaci ya ku yan uwa, ana da buƙatan duk sanda ka zo kai sallah a cikin masallaci, kakkasa masallaci ka dinga jin shi kamar wani wuri, kamar kana zaune akan wuta. Da an yi sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ko ka gaji ka tashi zaka fita. Ka zauna yanda ka yi sallah a tsanaken nan, to kuma ka tsaya ka yi azkaru da ake yi bayan sallah su ma a tsanake, ka ba su haƙoƙinsu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wato wani ku ji wani abu yan uwa, idan kana azkarun nan, kana yin su, kana halarto da ma'anonin da ke cikinsu, wallahi da kanka babu yanda za a yi wai a ce ka zo sallah kana gudu. Kana subhanallah, kana gane tsarki ya tabbata ga Allah, kana halarto da wane ne Allah nan, kana halarto da ni'iman da ubangijin ne ya yi maka, shi kake tsarkakewa. Kana alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, kana kawo ma'anonin wa'annan abin da kake faɗa. Babu ba za ka so su ƙare ba, ba za ka so su ƙare ba. Da ka fara su ba za ka so su ƙare ba. Ka gama ka yi sauran azkaru da ake bayan sallah, ka yi su a tsanake, babu gudu, don babu wanda yake bin ka, ka yi su a tsanake. Wayannan da sauran ladubba masu yawa yan uwa, wanda babu lokaci kamar yadda ambata, tsokaci ne kawai za mu dinga yi sama sama a kansu. To sai maudu'in da ya tara mu shine ya masallaci yake yi wurin haɗa kan al'umma, irin mahimmancin da masallaci ke wurin haɗin kan al'umma. Yanzu kalli wani abu da ke ta faruwa a masallacin na haɗin kai. Kaga yanzu Alhaji ya shigo latti, amma saboda haɗin kai da sanin girmansa, gashi dattijo, gashi kuma an lura daga tafiya yake, amma saboda mahimmancin karatun nan da ya haƙura ya zo a gajiye, kaga sai ake taya mushi wata irin goma ta arziki. Ko ba komi dai abin da Aminu ya mushi dai a ɗayan compensating ɗin shi. Eh, to ya masallaci yake wurin haɗin kan al'umma? Yanzu mu kalli masallacin nan, ya rufa ne daban-daban, kowa ya zo daga jihar shi. Ga makwabci na can ko dan Adamawa, ka gani na zo daga Maiduguri ne, shi ya zo daga Adamawa, Manura ya zo daga Bauchi, Malami da Katsina, Alhaji ne ban san daga ina ya zo ba. Gidan ɗan Adamawa? To, ka gani? Wani ya zo daga Mina, wani ya zo daga ina, dukkanmu nan mun haɗu, amma kalli yadda masallaci ya haɗa mu, ba racism.
Shine kaɗai addini tilo a duniya da baya racism. In kai baki ne, in kai fari ne, in kai ja ne, in kai kore ne, babu ruwan musulunci da wannan. Ma damar ka amsa sunan addini, to addini ya amshe ka. Baka mamaki yanzu nan mutum baka tafe yana musulunta yau sai ga rungume shi. Ya zama namu, mun jawo shi a jiki, mun ba shi wurin zama, mun ba shi mata ya aura, mun ba shi aiki yana yi, muna kulawa da rayuwar shi. Da ko tsakanin mu da shi kamar sama da ƙasa. Ba addinin da ke wannan sai musulunci. Masallaci ne kaɗai wurin da yanzu da za a ce a yi sahu, ƙila yanzu ka zo da mai gidanka, mai gidan na riƙe mishi jaka kake yi, buɗe mishi mota kake yi, ɗaukan takalmin shi kake yi, amma da an ce sahu za ka ajiye jakan, ka ajiye takalmin, ka ajiye komi, ka haɗa ƙafa da shi. Masallaci ke wannan haɗin kan. Kaga duk girman mutum, duk matsayinsa, inda ya shigo masallaci in ya kabbarta, sai kaskantaccen talakansa ya zo jikinsa shi ma ya raba. A masallaci ake samun wannan. Ban san ko mun gane ba. Masallaci ke da wannan garaɓasa. Yanzu wani zaka ji ya ce maka murna yake ce yau na yi sallah da gwamna. Inda gwamnan zai fita daga masallaci bai sai zo jikin shi ba. Amma sai kai mamaki a masallaci su kansu security sai su bakka. Suna dai watching ɗinka, amma za su bakka. Masallaci ke da wannan. Masallaci ke da wannan daraja. Sai basaraken garinku wanda kilan ya zo wucewa kana kan titin bulala za su zane ka ka tsaya mai a titi, sai ka yi sallah a jikinsa, kun gama ma ya baka hannu kun gaisa. Masallaci shi ke haɗa kan al'umma yau. To shi masallaci yan uwa wuri ne wanda ake tarbiyya ruhiyya da kuma akhlaqiyya. Daga sanda ka zo shiga masallaci da kanka zaka ji wani natsuwa ya zo maka. To sannan kuma idan ka shiga cikin masallacin, kamar yadda malami Ahadari ya ce, idan ka zo yin sallah ana so ka kakkaɓe mene zuciyanka daga duniya da abin da ke cikin duniya. Washtaghil bi muraqabati maulaka, ka shagaltu da tattaunawa da ubangijinka wanda kake sallah domin sa. Yan uwa, in dai sallah kake fa da gaske, to zaka manta duniya. Amma ka san me aka jarabce mu da shi? Duk abin da ka san ka manta shi a duniya yanzu in ka shiga sallah zai dawo ma. Ban san ko ni ka ake samun wannan matsalan ba. Duk abin da nake so in tuna in shiga sallah kawai zai zo. To ni kuma jarrabawa na biyu da ake mishi, ina fita a sallan zan manta. Na tuno shi a sallah amma zan manta na fita. Shedan ba zai taɓa bari ba ne ka ci wai ka samu sallan ka 100% ba zai baka ba. Amma ya sahabbai suke sallah? Sahabi ne za a cika mishi mashi, ya ce wallahi in ne za a cire mashin nan a yanzu ji zafi, a bari in ya shiga sallah sai a cire. Me wani yake alamta ma? Ashe in ya shiga sallah manta duniya yake yi, Allah kawai yake gani, lahira kawai yake gani. Sai ka zo ka zare mashin a jikinsa bai san ka cire ba. Su fa ake so mu yi koyi da su. Ai fa tashabbahu ko in lam takunu mislahum. Ne mu kwatanta, mu kwatanta, mu kwatanta. Ka kwatanta yau, yanzu za mu yi sallan isha'i, ka kwatanta, kowa yau ya kwatanta in za mu yi sallan isha'i zai iya cire duniya a ransa a sallah. A samun ne in mun gama sallah zan tambaya. Mu gwada, mu gwada. A ce bashin da ake cin binka ya dame ka, in ka shiga sallah ka manta da shi. Matanka ta ɓata maka rai a gida, manta da ita a sallah. Ka ɗan samu dai ɗan wannan minti 15 ka samu wani natsuwa. Ƙila duniyan ta yi maka upside down, ka manta shi a sallah kawai gane yanzu kana gaban mai badawa, kana gaban mai azabtawa, kana gaban wanda yake da shi. Mu gwada, mu gwada ya ku yan uwa, cire duniya ga baki ɗaya cikin ranmu in zai yi.
Ana karanta surorin da mutane suka sani fassarorin za ka iya, amma aka karanta wanda ba san ma'ana ba, za a ci gaba da tunanin naira da kwabo.
Ma'anan shi. Na'am. Allahu akbar. Muna son su wallahi, muna son naira da kwaban nan.
Ko madam ta yi abin ta cika gishiri.
Ta cika gishiri a miya. Eh, to ai bai kamata kai a shi kuma wannan yana da majalin shi daban fa. Ideally bai kamata dan matanka ta cika gishiri a miya kai magana ba.
Ba a cika za ka yi a cikin sallah shi ɗan mutum.
Bai kamata kai magana ba gaskiya.
Ba magana ba.
A'a, wai muna magana a gidan ne ma.
A gida bai kamata dan matanka hannunta ya kubce ma gishiri kuma kai faɗa ba. Ba abin faɗa ba ne ai. Ba ku gane wannan karatun ba ko? Man Nura, tuna mana, hadisi ya tabbata na manzon Allah cewa manzon Allah bai taɓa yi ma iyalan shi magana wai akan abinci, wai ce ko abincin gishiri yayi yawa ko yaji yayi yawa. Shi bai taɓa wa manzon Allah, bai taɓa ba. Hadisi ne ingantacce. Hadisin nake so malam ya tuno mana. Shi manzon Allah bai taɓa ba gaskiya. Amma mu fa, baiwan Allah nan ta yi watanni, shekaru tana maka girki, kawai rana ɗaya ta yi mistake sai duniya ya ji. So da kai ne shugaban masu yin daidai. Sai duniya ya ji, a ta ihu, a ta faɗa, wai mai laifin, wai yaji ya yawa. Sai kuma kaga bayan Allah su cewa ayi haƙuri, wallahi hannu ne ya kubce, ta baka haƙuri baiwa Allah, ta baka haƙuri. A'a, shi mai gida ne shi superior, a ta kumfan baki. Kuma gan shi a wurin mai shayi a yi mishi indomi ya yaji, ba zai magana ba, saboda ita wannan ya rena ko babu kyau gaskiya. Ai Allah cewa yayi wala hunna mislu alladhi alaykum nako alaihinna ko bil ma'ruf wal rijali alaihinna daraja. Allah ya dora maza akan mata, amma Allah ya ce a cikin Alkur'ani su ma mata fa suna da kwatankwacin duk abin da kake tunani kana so a yi maka, su ma fa suna so. Allah ya ce yanda kake so a kyautata maka, su ma suna so a kyautata musu. Kaka yi tunani kai kaɗai kai da haƙƙi a gidanka, kai ne kaɗai mai faɗa a ji a gidanka, kai ne dole a yi maka kaza a gidanka. A'a, ba haka Allah ya ce ba. Ita ma mutum ne kaman ka. Yanda kake son kyautatawa, tana son kyautatawa. Yanda kake son mu'amala mai kyau, ita ma tana so. Akwai wanda baya firar da iyalan shi ba, baya firar da su. Kai, akwai wanda fa bai ɗaukan kuɗin cefa ne ya ba su da hannu, sai dai ya ajiye a wani wuri ya su ɗauka. Wannan rayuwa ne wannan. Akwai wanda yake mai da matan shi a gida kamar baiwa. Kakka manta, ta rabu da uwarta, ta rabu da ubanta, ta rabu da yayanta, ta rabu da ƙaninta, ta rabu da ƙawayenta, ta rabu da kowa, ta ce da kai za ta zauna. Wallahi ta yi maka falala, wallahi ta girmama ka. Kuma ƙila a cikin samarin da ke neman ta ma ba kai ne wani celebrity a cikin ma, ƙila ma kai ne can wani asfalin safili nawa. Amma shi da ke soyayya babu ruwan shi, ta ce kai take so, ta zauna da kai, ta rabu da kowa. Kuma kawai tana jiran me zaka ce a yi ne ta yi, me zaka ce a bari ta bari ko. Ashe dole ta saba maka wata rana, dan adam ne ita. Kuma abin da ke ban mamaki da maza shine mu kullum cikin sabawa mata muke. Kun lura? Mu lura ba? Saboda selfish interest. Domin kullum kai in kana son a maka ba a gidanka, kai baka taba kallon ita ya abin yake a wurinta, baka taba kallon wannan. A'a, kai dai ba dai kana so ba, kai ba ya maka ba, to shikenan ko tunda kai ya maka har kake so a yi. Amma shin ita fa, shin ka kalli ɓangaren ta? Ba ka kallon wannan. Saboda masallaci wuri ne wanda yake mana tarbiyya ruhiyya da kuma akhlaqiyya. A gurguje, na Malam Aminu ya fara ce mun tsaya, to wannan samu wurin tsaya. A gurguje ya ku yan uwa, masallaci wuri ne wanda yake yi mana tarbiyya ta girmamawa. A masallaci ne za ga an san wani babba ne, masallaci ke koyar da wani babba ne, wani ƙarami ne, wani ya san haƙƙin wani. A masallaci ake samun wannan. Yanzu za ku sa nan fara gudu. Sannan a masallaci ne ake koya ma ainihin mutane tsafta. Bari da dunkula karatun kai a wuri ɗaya. Eh, ka riga ka yi destabilizing ɗina ne. Eh, yanzu kawai wurin dunkula karatun a tashi. Shi masallaci dai a dunkulen uwa wani irin markazi ne, wani irin wuri ne wanda ake da buƙatan duk abin da ka san al'umma suna da buƙata, a masallaci ake yin shi. Shi sanya ake da buƙata a masallaci ya amsa sunan masallaci. Ko ya haƙuri. Yanzu kamar wannan masallacin, a cikin zancen amsa sunan masallaci akwai saura tukuna, amma da kaɗan kaɗan insha Allah za mu kai zuwa ga wannan wurin, domin akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce masallaci yana da su Misali, a ce yanzu kamar wannan kwamitin da ake ciki na Wuye, a ce tana da wani masallaci kwara ɗaya, wanda wannan masallacin duk abin da yake da alaƙa na shu'un na al'umman wannan yankin duka a masallacin za a dinga yanke shi. A masallaci ana so daga cikin ababen da ake da buƙata a samu, masallaci ya amsa sunan markazi, ya zama center ne shi. Idan ku aka kira masallaci center, to ba sallah da ɗaurin aure kaɗai ake a cikin shi ba. A'a, a cikin masallacin nan kuna da asibiti. A cikin wannan masallacin kuna da makaranta. A cikin wannan masallacin kuna da hall da ake taro a cikinsa. A cikin wannan masallacin kuna da wurin wankan gawa. A cikin wannan masallacin kuna da wurin da ake skill acquisition, ake koya ma yaran ku sana'o'i, wanda wannan sana'o'in da ake koya musu kuma mata da ɓangaren su, za a koya musu makeup, a koya musu ababe da yawa da ya shafi mata, a koya musu yadda ake kwalliya, a koya musu yadda ake tarairayin miji, a koya musu abubuwa da yawa a cikin masallaci. Sannan maza su ma akwai wurin nasu. A cikin masallaci akwai wurin exercise, akwai gym a cikin masallaci. A yau mata nasu, a yau maza nasu. Akwai inda za a zo a dinga daga ƙarfe ana gudu. Akwai inda za a zo ma mu saki ƙwallo mu buga duka. Akwai inda za a zo mu yi wasan wuƙa mu koya maka. Akwai inda za mu zo da dokuna a hau a koyi sukuwa. Kaka kenan muka wani malamin mu da Malam Nura ya ce a samu swimming pool ma a cikin masallaci. To ban san me za a yi ba zai swimming pool. Ko za a koyi yadda ake ruwa, za a koyi ruwa ko? Ya koyi ruwa. Malam Nura ya tuna kenan. Masallaci dai yana da buƙata a samu wannan. A cikin masallaci, yan uwana, a samu gidan jarida. Ya zama na cewa Masjidun Rayyan tana da jaridanta da take fitarwa duk ƙarshen wata. Jaridan wannan masallacin ne, gidan rediyon wannan masallacin, gidan tibin wannan masallacin. Wannan fushi ake kira center. Ya zama na cewa duk abin da ya taso na al'umma, da an ce ina za a je, za ce a je masallaci. Me ya sanya? Saboda masallacin ta ɗauke ma al'umman duk abin da ake nema. Sannan a jikin masallacin a samu ƙaton shopping complex. Ya zama na cewa al'umman unguwan sun yi ittifaƙin ko me kake nema a tanade shi a cikin wurin. Ya zama na ba inda ake patronizing sai wannan wurin don ya iya riƙe wurin. Wayannan su haka duk shine cikin rayan masallaci ya koyi a gurguje. Yana daga cikin abubuwan da ake da buƙata a same su a cikin masallaci. Ina tunanin da ya kamata in tsaya haka. In akwai tambaya sai a yin, babu ko mu bar shi haka. Malami ne ya riga ya dakatar da karatun tun ɗazu. Amma abin da muka iya faɗa daidai, Allah ya sanya mana a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Inda muka yi kuskure, in an kalla za a ga ƙarancin shekaru, ƙarancin karatu, ƙarancin abubuwa da yawa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana, ya cire kusakuran daga cikin zukatanku. Na'am, malam.
Kamar yadda kai magana da ɗan sallah ta ci kowa ne ko sau sai ya kai wanda ya shi ne yake da buƙatar shawarar da ya
Yanzu kana son gaya maka fata wannan na ɗauka ne? Ta ko na gaya maka fata wannan na ɗauka, wani zai gaya maka shi ma nashi fata wanda ya ɗauka. Magana ne na ƙada'i da itimami. Shin za a biya ne ko za a cika ne? Dan kada mu ja maganan yayi tsawo, barin gaya ma ni abin da na fahimta da abin da na ɗauka na ɓangaren malaman da suka ce idan sallah ya ainihin kufuce maka, to cikawa za ka yi. Ka gane me nake nufi? Cikawa za ka yi. Sallah ne mai raka'a huɗu ka samu biyu, to yanzu wannan biyun da ka samu ka ɗauka su ne raka'a biyun ka na farko, sai ka kawo sauran raka'a biyu a matsayin ciko, fatiha fatiha, sai ka yi sallama. Idan ka ji wani ya ce maka biya za a yi, kakka je ku yi faɗa ku tada jijiyan wuya. Wasu ko mun gane ba da Allah. To shi al'amari na addini ba al'amarin jayayya ba ne, ba al'amarin faɗa ba ne. Al'amarin yana hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Hujja ake da buƙata kawai. Me madogaranka, akan me ka dogara? A ni na dogara da hadisi kaza ne. To me hadisin ya ce? Hadisin ya ce kaza. To shikenan, yanzu abin da za a yi shine ni da ka karanto mu hadisin in ajiye fahimta ta, kai ma ajiye taka, mu koma wa magabata. Ya magabata suka fahimci hadisin? To sai mu ɗauko tun daga ainihin ƙurunin mufaddala, ko me suka ce akan hadisin? Shin su ma sun samu saɓanin fahimta? Eh, to wanne ne ƙauli rajihi? Ƙauli kaza ne. To shikenan mu ɗauka. A'a, ni ba zan ɗauka ba, wancan zan ɗauka. To Allah ya ba mu lada duka. Shikenan kawai. Kun gane? Wanda la ba wai yanzu misali Yanzu ni ba na ce na ɗauki a cika ba, to ila wani sai ta shikenan yanzu kawai sai ya sanarwa. Raddi wa Malam Hamza domin ya ce a cika, ni kuma na ce biya za a yi, shikenan akwai raddi an jima. Haba, haba. Yaushe za mu ci gaba da rayuwa a haka ko? Eh, ba za mu ci gaba da rayuwa a haka ba. Ba za mu ci nasara a haka ba gaskiya. Da rududu ba zai yi ba nan.
Maganar da kai na
To.
Maganar da kai na masallaci ba a ambata wani ba Kuma wannan to ya hukuncin wanda suke wazifa haka a cikin masallaci sannan shi?
In ba Allah ba, eh. Me suka ce a wurin? Me suke cewa a wurin? Me suke
A suna ambatar Allah.
Bayan shi suna ambatan wani?
A.
To yanzu su ai ba su ambata kowa ba sai Allah ya. Su ba su yi shirka ba. Su abu ɗaya za ka iya cewa sun yi shi ne sun kawo abin da baya cikin addini. Sun yi bid'a ne su. So da shi bautan Allah ba a yin shi yadda kake so. Ana yin shi ne yadda ake so. Ba a bautan Allah yadda kake so. Ana bautan Allah ne yadda ake so, yadda aka ce ka yi. Waye zai ce ka yi? Allah. To Allah, ni da kai ba mu ga Allah ba ko? To waye zai koya mana abin da Allah ya ce? Manzon Allah. Shi kanshi manzon Allah ai bai ga Allah ba. To waye koyar da manzon Allah? Mala'ika Jibrilu. Haka ne? Ya koya mai yadda ake yin komi na ibada. Shi kuma ya koyar da sahabbai. Sahabbai suka koyar da tabi'ai har ilimi ya zo mana. To sai a koma. Kowane ibada da aka ce a yi sai a kalla ya manzon Allah ya ce a yi. Ita ibada fa ka'ida biyu take da shi. Shine na ɗaya dai ya zama ibadan nan za ka yi ta kakka yi don kowa sai don Allah. Sannan kakka yi kuma yanda kowa ya koyar sai yanda manzon Allah ya koyar. Shikenan ka huta. Addinin nan da manzon Allah ya ce yusrun ne, sauƙi yake da shi, wallahi sauƙi yake da shi. Ka lura yanzu duk wannan abin da ake kawowa wahala ne fa. Asalin addinin bai da wahala. Sallah ne guda biyar ko? Ka zo ka yi su, ka yi azkarun ka tashi ka tafi gida. Ba a ɗora maka wani abu bayan wannan. Sai na filoli ba wanda ya ce wajibi ne, amma falala ne daraja ko? Za ka yi su. Sai ka ƙirƙiro ma kanka wani abu kuma. Kaga yanzu kake ba ma kanka wahala. Kuma abun ma damuwan shi ne sunan Allah ake kira, amma sai a kira sunan Allah kuma babu ladabi a ciki. An sa speaker ana ɗaga murya. Ana Allah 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 misali. To yanzu ga tambayan shi ne, ni nakan ce wani abu misali, ‘yan uwanmu da suke irin wannan abubuwan, ‘yan uwanmu ne musulmai, kuma ba san mu ba ne ai su tafi a haka. Son mu shine mu da su duka kowa ya saki ra'ayinsa ko abin manzon Allah shine fatan da muke yi. Ni kula abin da nake faɗa kenan. Idan kaga mutum na yin wani abu na addini, ba tsangwama ba ne, ba zagi ba ne, ba hantara ba ne, a so kake yi ya fahimta. Idan kana so ya fahimta sai ka sa uslubi mai kyau wurin mai nasiha ya gane. Ka jawo shi ka nuna mai fa ga iya addinin nan, nan ƙari ne, nan ya fita daga abin da manzon Allah ya koyar. Yanzu idan sunan babana Mudi, inda zan ɗauki speaker yanzu wani inji yana cewa Mudi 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 Mudi, sai in ce ana mun wulaƙanci da sunan mahaifina ko? To sunan Allah zaka ma haka? Da dai ababe da yawa. Shi da'awa da hikima ake yi, da hikima. Akwai wanda baya buƙatan aya, baya buƙatan hadisi in zaka mai da'awa. Yana da buƙatan hikimomi ne da jawowa a jiki. Wala zai fahimce ka. Yanzu ka tambaye shi sai ce maka a to la ilaha illallah ne bai da kyau, ko subhanallahi ne bai da kyau? Sai ka ce yana da kyau, hadisi ma ya ce a yi shi, nasi ana qur'ani ma ya ce wa zakirin Allah kasiran ko wa zakirati, haka Allah ya faɗa. Allah ma so yake mu zama zakiru, amma shi wanda aka saukar ma ayan wa zakirin Allah kasiran wa zakirati, ni da kai ba mu kai shi yin zikiri ba, haka ne? To ya yi? Ba a taɓa ruwaitowa ya yi haka ba, ba wanda ya taɓa ruwaitowa manzon Allah yana haka. To ko aji wannan yana shi wai yanzu ƙoƙari yake so ya nuna maka cewa tunda dai subhanallahi da la ilaha illallah ba laifi ba ne, to shi ma wazifin da yake yi ba laifi ba ne. Sai mu ce maka la ilaha illallah subhanallah ba laifi ba ne dan manzon Allah ya koyar, amma wazifa laifi ne dan manzon Allah bai koyarwa. Ya fito? Na'am. Assalam.
A shari'ance a rayuwar idan zai kira wanne ne ya kamata ya kawo?
Rikicin duniya kenan. To ku ji wannan rikicin. A rayuwar mumini, tsakanin aure da zuwa hajji, wanne ne falala a gare shi? Aikin hajji rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. Bayan kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. La ilaha illallah, ka san ma'ananta, ka san sharuɗanta, ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadin wal qabulu laha, wa zida saminuha al kufran minka bima siwa al ilahi min al awsani qad huliha. Ka san wannan, ka san nan manzon Allah, ta'atu fi ma amara, tasdiqu fi ma akhbara, ijtinabu ma anhu naha wa zajara, wa an la yu'badu Allah illa bima shara'a. Wannan shine farko tukuna, ka zama musulmi. Sai ka tsaya da sallah, wannan wajibi ne. Tace imaduddin ko, in ta yi kyau komai ya yi kyau, in ta lalace komai ya lalace. Sai mai na biyu, sai ka bada zakka, domin a Qur'ani Allah yana haɗa tsaye da sallah da bada zakka ne a cikin Alƙur'ani. Shi kuma sai nisabin ka ya kai. Yanzu zakka ma ba kowa zai iya ba, miliyan 4 da wani abu, ina ka gansu? Ai da magansu a Figos ko ana rubuta, ina ka gansu miliyan 4 ka dai sa Alhaji, ina fatan mun gane. To kaga an gama da zakka ko, sai me? Sai azumi.
Kayan noma ai, idan baka da kana da noma.
Ka ni wanda su gaskiya ba nura dai, indai an baka dai ka tsan mun. Eh, sai me? Sai azumi nan da wata ɗaya da wani abu ko? Shi ma kaga shi ma da sharuɗin shi ko? Wani azumin na faɗuwa a kansa, wani ya zama mushi ga dai sunan. To sai a zo maganar hajji. Da aka faɗi maganar hajji, sai a ƙarshe aka ce ga wanda Allah ya bashi ikon zuwa. To yanzu akwai abu da za mu kalla a nan wurin. Kai ne ka samu kuɗin da za ka iya zuwa hajji, amma sai ya zama na cewa kuma kana da matsananciyar buƙata ta aure, saboda gariza insaniyanka, halitta da Ubangiji ya yi maka na ɗan adamtaka, tana da buƙatar mace a rayuwa, wanda kuma idan fa baka yi auren nan ba, to za ka iya zuwa hajjin ma, a hajjin ka je ka bi mata, ko a hajjin ka yi abin da wasu suke yi, mutum yana ɗawafi ya dinga goga jikin shi a jikin matan mutane. Duka wayannan fitintuna ana kawo mana su saboda yana da buƙatar mace a rayuwar shi. Ba su kun gane ba. Yanzu a nan wurin da hajji da aure duka priority ne, amma dole ɗaya zama first priority, ɗaya zama second priority. Wani zai iya kallo yanzu ya ce hajji a matsayin shi na rukunin musulunci ya zama dole in ka samu daman da za ka je hajjin nan ka sauke hajjin nan dole. Amma ni gaskiya ina da fahimtar ma damar kana da matsanancin buƙatuwan auren da zai iya jefa ka zuwa ga yin zina idan baka yi auren nan ba, a lokacin ka fifita yin aure akan zuwa hajji. Wallahu ta'ala ala wa ala. Amma malam an akwai ƙarin bayani malai mana. Ni dai wannan fahimta ta ce gaskiya. Domin da in biya kuɗin hajji in je in bi mata.
Ya danganta da waye shi.
Shi ne nake faɗa ai. Ai in dai har kana da tabbacin cewa yin ƙin yin auren ka zai jefa ka a cikin fitina. Kana jin wannan? In dai zai jefa ka a cikin fitina, to ka yi aure. Domin azumi da manzon Allah ya ce fa ka yi, azumi fa shi yana rage maka garkuwa, wannan yana rage ƙarfin garkuwan jikinka ne ta inda sha'awa ba zai dinga damun ka sosai ba. Amma ba shi bane maganin sha'awa. Azumi ba zai taɓa maka maganin sha'awa ba. Aure shi ne maganin sha'awa. Shi ne ka yi aure. Amma idan har kana ganin cewa za ka iya zuwa hajjin nan, kuma in ka dawo babu kowace matsala, in an samu dama kuma a yi auren, to ka soke wannan farali ƙwara ɗaya da ya zama wajibi a kanka a rayuwanka sau ɗaya. Ƙila baka da tabbacin samun daman ƙara zuwa hajji. Yanzu hajji ya zama wurin miliyan 5 ko? Kaga sai mun sai da wannan Mini Cooper Alhaji za mu iya zuwa hajji. Mutum uku ko? Kaji ko motar shi kaɗai zai kai mutum uku hajji. Kaga ta fito ko? Maganar ɗazu ta fito. To, wannan dai a nan wurin ko barin dunkula maganan. A nan wurin ba ɗaukan matsaya ne ba fa. Ban ɗauki matsaya tsakanin hajji da aure ba. Na ɗauki matsaya ne akan Matsayin mai tambayan, kamar yadda malai ya faɗa ko, menene zai iya zama mishi hatsari?
Wanda yin auren ma wajen shi haramun.
Haramun ne ya aure.
Wanda aure a wajen shi.
Don malamai sun kasafa aure. To kai waye kai tukuna mai tambayan? Ba mu san a wani gida kake ba, kuma mu ce ka faɗa mana gidan a nan ba. Amma dai ga fata wannan a dunkule ko? Idan kana cikin gidan wanda ya zama ma aure dole ne, to auren za ka yi. Ba san ko ka gane ba. Idan kana cikin wanda aure ya zama haramun a gare shi, to ka tafi hajjinka. Idan kana cikin wanda ko ya yi auren ko bai auren ba, ba wani hatsari da zai shiga, to ka je hajjinka sai ka dawo ka yi aurenka. Wallahu ta'ala ala alam. In akwai kuskure insha Allah malamai suka gyara mana za mu gyara. Na'am. Kai ne na ƙarshe in ji malamai.
Menene hukuncin yin roƙo a cikin masallaci?
Roƙo.
Sai yin roƙo a cikin masallaci, kamar nan cikin masallaci.
Eh.
Sai wani ya tashi ya roƙo yana
Babu shi a addinin musulunci. Babu shi gaskiya. Amma kuma ba a ce ku wulaƙanta shi ba. Sai ku yi mishi da'awa, kila bai sani ba ne. Ku gane akwai wani abu nake za ku ina yawan cewa kar a yi kaza. Za ka iya zuwa yanzu misali ka ga nassi na hadisi kai tsaye ya ce maka mai roƙo a mai kaza ko? Wani mai roƙon bai san fa haramun ba ne. Da za ka ce mishi kai malam ba a fahimta wannan abu a masallaci, ga yanda addini ya ce. Allah ka ai wannan abu a masallaci, addini ya haɗa. Idan next time ya zo ya ƙare kaga ya sani yanzu. Sai ka ɗabbaƙa mishi hukunci a kansa na abin da addini ya ce. Amma a karan farko mu fara da koyar da al'umma ilimi tukuna. Ababai da yawa al'umma ba su hukuncin sa ba. In ba na manta malam, kamar hadisi ne ya ce mutum ya roƙo ma a ce kar Allah ya sa a ga abin da yake tambaya ma ko? Na'am? Na cigiya ne wancan. In mutum ya yi cigiya a masallaci a ce to kada ma Allah ya sa a ga abin da yake cigiya a kansa misali. Amma kila shi kanshi limamin da ke cigiyar ma bai san hadisin ba. Kila ya samu dama ne ya shigo Abuja ya neman limanci, ya samu limanci a shi Abuja yana cin abinci. Yana jan Kur'anin nan da ƙyar ana tafiya. Ina fatan mun gane. To, ciyaman kaji malami ko? Wai da shi ake kana bin salary zan ana cin abinci. To kaga yanzu kila shi bai san hukunce hukunce ba. Kila shi za ga ya ɗauka ma yana cigiya. To ni dai almuhim shine akwai da al'umma abubuwa tukuna kafin a ɗora musu hukunce hukunce. A koya mai. Wani ba a cigiya a cikin masallaci ba, addini ya hana. Sai ya zo ya yi, to sai a taka mai birki. Kun gane hikiman? Shine fiqhun da ke ƙarƙashin hadisan. Eh, kafin ɗabbaka maka hadisi sai na baka cewa sai na koyar da kai, kai wani fa kaza addini ya ce, kaza addini ya ce, kaza addini ya ce. Sai ka zo ka ƙara yi, to yanzu ka sani. Kenan kana yi ne ala basira ko? Yanzu so kake kai ainihin provoking ɗin mu kake so kai yanzu. Eh, dole sai ka yi roƙo a masallacin sai mu ce to yanzu ma bari mu ɗauki legal action akan ka, shikenan kawai. Kun fahimce ni? Ideally ni a tsari na, ni ko ɗaukan speaker da ake yi a ce yau ne ranar neman taimakon masallaci, ni a wurina ma bai kamata a yi shi ba. Al'ummar da ke cikin masallacin su yi taxing kansu wani su raya masallacin su. Me yasa sai an yi roƙo? Me yasa sai an yi roƙo? Ya kamata a ce muna da tsari. Kowa ya kamata a ce a cikin salarin shewari ma Allah wani abu mana. Me yasa sai an yi roƙo? Ai ba sai an yi roƙo ba. Mutum yana da wani abu da yake so yi a rayuwa, za ga in abin ya kai shekara ɗaya zai fara tsari tun yanzu, ba sai wani ya sa shi ba. Yana yanzu misali Ramadana ya zo. Ya kamata a ce yanzu by now masallacin nan ta gama tsarin Ramadana kaf. Ta gama tsarin tafsiri, ta gama tsarin ciyarwa, ta gama tsarin komai take so ta yi. Amma yanzu ka bibiya ila yanzu a fara magana. Yanzu a fara kaza. Yanzu ka bibiya ila muka koma duka mu gidajen mu yanzu kowa ya gama tsarin ya zai fuskanci Ramadana. A wannan hardship ɗin da ake ciki kowa ya tsarin ya zai fuskance ta. Wani ya fara bai so ya canza rayuwarsa, bai so ya soko ƙasa. So tun yanzu zai fara tanada abin da yake so ya tanada. Saboda dai an shiga Ramadana abin da yake samu, yake ci, yake tanɗe-tanɗe kada a fasa. Amma za ga masallatanmu da ibada da abin da ya shafi addini ba ma mai wannan tsare-tsaren. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq.